Cikin shashsheka tana kuka tamkar rayuwarta za ta fita, da ƙyar Hauwa'u ta iya faɗa wa BBC sunanta. Daga nan ta sake fashewa da kuka yayin da al'umma ke ƙoƙarin kwantar mata da hankali kan mummunan ibtila'in da ya afka mata da asubahin ranar Talata, a yayin da wani harin jirgin yaƙi da ake zargin na sojojin Najeriya ne ya hallaka mutum 10 da raunata wasu guda shida a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Silame a jihar Sokoto ta arewa maso yammacin Najeriya. Cikin waɗanda suka mutu akwai mahaifi da mahaifiyar Hauwa'u da kuma ƙannenta huɗu. Ga dai wannan rahoton na BBC.
Ubana naira guda huɗu. Ni ne inda na ga makara muku gani idanu.
Wata karamar yarinya kenan mai suna Hawwa'u, wadda ɗaya ce daga cikin waɗanda suka rasa 'yan uwansu lokacin da wasu jiragen yaƙi guda biyu suka saki bama-bamai a ƙauyukan Gidan Sama da Runto da ke ƙaramar hukumar Silame a jihar Sokoto jiya Laraba, wanda ya sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 10, yayin da wasu da dama ke kwance asibiti suna karɓar magani sakamakon raunukan da suka samu. Rahotanni sun kuma tabbatar da cewa dakarun sojojin sama da na ƙasa sun shiga yankin da manyan tankokin yaƙi a lokacin kai harin. Wannan wani mutum ne da ya rasa 'yan uwansa a wannan harin, ga kuma abin da ya shaida wa BBC.
Abin da faru, mun yi sallah haka mun hito. Na je wajen iyaye na, muna hira, muna kwana sai lahiya. Sai an ka ce mana ga jirage, ga jirage, ni cito waje ta da yan yara ƙanana haka suna riƙe ga hannuna. Ina nan sai ni ga jirgin ga ɗaya ya bugo, ya bugo, ya ce ya yo ga hakan ga. Sai biyo kai garin, sai ya buge mu haka da yara mutum 10. Bancin wa'anda a asibiti mutum guda takwas. Tsakankanin ita tunkiya, ita babba sa raƙumi, ita ba a kama tun da jaki, ita kaji mina na ba a ko magana. Jami'an tsaro ba su kama komi ba, sun taho sun isko ana ceton mu, su sun kore abokan masu taimakon mu, sun kore su, sun shiga cikin gidaje sun yi mana bincike. Wanda duk to taimake mu sai su sa bindiga su halba, sai su waci mutane. Abin da Allah ya kaddara ta yi muna shi na muke bisa. In ta yi muna adalci, muna buƙatar mun abin duk ta taimaka mana, ta taimaka mana shi.
Tuni dai aka yi jana'izar mutanen da harin ya rutsa da su, wadda gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya samu halarta. Kazalika gwamnan ya bayyana harin a matsayin kaddara, ya kuma ce za a gudanar da bincike domin gano musabbabin faruwarsa.
Wannan yanayi kaddara ce ta faru, su waɗannan jami'ai sun yi ne bisa kuskure, kuma sun yi ne domin neman kariyar rayuwa da kuma dukiya na wannan al'umma. Wannan operation din suna yi ne, kuna labarin waɗannan 'yan ta'adda da suka shigo cikin wannan ƙasa tamu, kuma ba wannan na farko da suka kai wannan farmaki ba. Sun kai masu farmaki na farko, kuma sun kai na biyu, kuma sun kai na uku, kuma duk sun samu nasara. Kuma a matsayin mu na musulmi ya zama wajibi mu karɓi kowace kaddara da mai kyau da kuma akasin haka. Akan haka ne ga zama wajibi in zo a yi sallar jana'iza ta waɗannan bayan Allah tare da ni, kuma in jajanta musu, kuma gwargwado in ba su ɗan tallafi. Idan aka rasa rayuwa, kowa bai iya kawo ta. Na faɗi cewa gwamnatin jiha za ta haɗa kai da dukkanin ma'aikatan da abin ya shafa don mu tabbatar da cewa na farko dai an yi bincike, an gano musabbabin wannan abu da ya faru, da kuma dibin halin da za a bi domin neman cewa an kare afkuwar wannan. Cikin binciken da za mu yi, duk abin da muka gano, insha Allah za mu yi amfani da shi. Na zo musu da tallafi na wucin gadi na kimanin buhu 100 na abinci. Haka kuma na zo musu da kuɗi kimanin naira miliyan 20.
Ƙauyukan da harin ya shafa na kusa ne da dajin Surame da ake ganin yana zaman maɓoyar mayaƙan ƙungiyar Lakurawa da ta ɓulla a ƙasar baya-bayan nan.
Wannan dai ba shi ne karon farko da sojojin Najeriya ke kai irin wannan harin ba da suke cewa na kuskure ne akan fararen hula. Irin wannan hari ma na baya-bayan nan shine na daren ranar Lahadi 3 ga watan Disamban 2023, inda wani jirgi marar matuƙi na sojojin Najeriya ya kai hari har sau biyu kan dandazon mutane da ke halartar taron Maulidi a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna. Lamarin da sojoji suka ce sun yi ne bisa kuskuren cewa taron 'yan ta'adda ne, inda ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 100 da kuma raunata wasu masu ɗimbin yawa. Har zuwa wannan lokaci akwai wasu da yawa da suka ji rauni a harin na Tudun Biri da suka bayyana wa BBC cewa an ma daina yi musu magani na raunukan da suka ji, wanda kuma har yanzu suna jinya. Wani bincike da BBC ta yi ya nuna cewa sojojin Najeriya sun kai irin wannan harin kan fararen hula da suke dangantawa da kuskure guda takwas, inda wannan ya kasance na tara a lokuta daban-daban daga shekarar 2022 zuwa ranar da aka kai wannan harin na ƙauyen ƙaramar hukumar Silame a jihar Sokoto a ranar Laraba 25 ga watan Disamban 2024. To a nan sai mu ce Allah.